Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan yake cewa yaro ne aka haifa, bayan haihuwar tasa da kwanaki mahaifiyarsa ta rasu, sai aka bayar da shi ga wata ta shayar da shi. Yanzu ya girma ya rasu, saboda haka wannan da ta shayar da shi za ta gaje shi?
Subhanallah. Wannan wace irin magana ce? Ai ko zancen ma babu ai. Kawai daga wai ta bakin Alhaji Mudi Sipikin, Allah ji kansa, ya ce ta yaya kanka za ya ɗaga a kwance kawai don ka ga mai ɗinkin matashi? Kawai don ka ga mai ɗinkin matashi kana kwance sai kanka ya ɗaga. Ai babu dalili, ba hikima. A inda tambaya take mai sarƙaƙiya, wanda wata rana daga wata jiha muna zaune, wa'yansu alƙalai manya suka bugo mun waya suka ga hargitar naƙi ya shigo. Wannan artificial insemination da ake a yau baye ɗin nan ai haihu, ai dashe da ake yi. To a irin nan ne aka yi abin da yake haramun ne. Shi Bin Baz, Allah ji kansa, na Saudiya ce shi ba zai sa baki ba. Malaman fatawa na Kuwait suka ce za su sa baki. Shine mutum ne da matansa na aure, shi kuma mijinsu ne. To ɗaya ba ta haihuwa ko ba ta da ƙwai mai lafiya. Sai aka je aka ɗauko ƙwan ɗaya mai lafiyar, aka ɗauko nasa rai-rai aka haɗa, sai aka sa a mahaifar waccan. Ta raine shi ta komai har ta haife. Ga mai ƙwan ga kuma mai ta ɗauke shi a ciki har ta haife. To abu ya zo gaban alƙalai wajen rabon gado, wa zai gado? Kaga wannan shine ɗaurin gwarmai, wa zai gado? Allah ya saka malamai da alheri. Eh, a san Kano garin malamai ma, subhanallah. Aka ce ai abu ɗaya za a yi, mai ƙwan ita ce uwar, ita ce da gado, wadda ta ɗauke shi a ciki mazaunin al'ummu minar rada'ati take kawai, ba ta da gadon komai, shi ke. Al'ummu minar rada'a ce, ba za ta yi gado ba, mai ƙwan ita ce mai gado. Amma asalin abin haramun aka yi. A ɗauko ƙwan na namiji, rai-rai na namijin, a ɗauko ƙwan wata a sa wata. Abin da ya sa bai zama shege ba saboda mijinsu ne gaba ɗaya, amma ba daidai ba ne a yi haka. Amma in nasa aka ɗauko, aka ɗauko na matar aka sa a cikin a mahaifarta, wannan malaman shari'a sun ce ma mustahabi ne a yi haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya sa.